Jama'a masu kallon tashar STV, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a wani sabon shirin nishadi. A yau shirin nishadi ya samu bakuncin ɗaya daga cikin 'yan matasa wanda ke ƙoƙari a harkar wakoki na zamani, wanda kai tsaye ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je gare shi ku ji wane ne, ku ji kuma irin rawan da yana takawa a harkar wakokin zamani. Al'amin kenan.
Eh mana.
Duk da yake bai kamata an fada ma masu kallo da saurare cikakken sunanka ba, amma Hausawa ya ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi. Don haka ya kamata ka fada musu cikakken sunanka.
Duk da ka ba su sata ansa.
Eh.
Eh to, ma in yi irin naka da kake ce daga farko.
A yanzu daga tsakiya ne.
Muke daga tsakiya.
Eh.
To, daga tsakiya, sunana Al'amin G Dauda, wanda aka fi sani da Emana.
Al'amin kenan.
Emana.
To Al'amin, kafa sadarwa ne Salinga TV wanda aka rubuta STV a kai yana maka barka da zuwa wannan kafa domin mu tattauna da kai. To mun ji sunanka Al'amin.
Emana.
Masu kallo da saurari za su sun su ce wane ne Al'amin? Ka fada musu cikakken tarihinka.
Eh to, sai dai in faɗe shi a taƙaice, a gajarce, misalce.
A gagarce, a musulce.
Eh, taƙaice.
A kirkace.
Ba karkace ba.
Okay.
A taƙaice, gajarce, misalce.
To Wane ne Al'amin Emana?
Alamin Emana an haife shi a jihar Taraba, karamar hukumar Takun, a Nine Nursery Primary. A sana na yi karatun Alkur'ani mai girma. Bayan na sauka, muka dawo nan Kaduna, muka zo muka ci gaba da gwagwarmaya, na shiga primary, na gama, na yi secondary, kafin dai har dai na tsunduma dai a cikin wannan harkan ka'in da na'in. Wannan a taƙaice, gajarce, misalce kenan.
Ya kai ka tsunduma cikin harkan wannan harkan wakokin zamani?
Eh to, na faro ta ne gaskiyar magana daga makaranta ne, sakandare. Lokacin nan akwai a makarantar mu akwai irin club club nan da ake, wanda idan an tashi makaranta, I mean in an tashi kamar break, akan shiga a ɗan tattauna wasu ababe wanda suka shafi al'amuran. Misali in kaman tunda ka ga muna makaranta ne, wata Allah misali zaka iya zama ka zama ko shugabanci ko shugaban kasa ko artist ko wani abu dai. To akwai wani abu da aka ɓangare wanda aka keɓance, wato ma'ana club kenan, wanda ake yin wannan abin. In aka tashi break mukan zo mu je mu irin wannan ababen. To daga nan ne sanda ni na shiga dan da niyan drama ne, saboda ni lokacin da na tashi na da sha'awan drama, so irin na turancin nan. To da na shiga kuma, to bacin na shiga na fara drama din kuma, sai na ga a ɓangaren draman akwai waƙa da ake, akwai masu waƙa kuma. To a ɓangaren waƙa kuma sai na ga cewa to tunda ni artist ne, bari in jarraba, tunda tun sanda muke yara muna dan jin irin waƙoƙin turanci, muna irin dan gwalantu, ka gane, irin wannan haɗaka ɗin nan. Sai na fara tunanin
Iri abu da yana cewa it is only nine man fago me to get the baby no man how many minutes eh.
Yawa, haka ne a take ba.
A ni ma ba ni da mutunci ba.
A ni na da mutunci.
Eh, ni ma idan na ce zan yi waƙa din, ba ni da mutunci. Idan har na sa zukata na ce zan yi waƙa, Alamin, in Allah da zan yi ƙoƙari.
A za ka bayan dai kana da shi. So na ga maka daga wannan ne na fara tunanin, okay, to ai tun da dama na fara wannan, okay, bari in jarraba anan. Sai na shiga, sai na fara anan. To lokacin da muka fara, kasan lokacin ba kiɗa, ana yi ne kamar a cappella, da is da Hausa zan iya ce kamar waƙe kenan wanda ba kiɗa haka. So sai na dan fara haka. To ganin yadda da mutane suka karɓa abin, sai na fara tunanin to ko dai bawan Allah ne yana da abinci a wurin nan.
Bawan Allah ke kenan.
Eh, wato na sai na ce to daga nan sai na ga kai, to gashi dai ga abin da na zo da niyya dai, amma sai na ga kamar duka dan juma ne da dan jumai, da harkan waƙa da fim din ai kusan kamar uba ɗaya uwa ne kowa da nashi.
Uwanka ɗaya da ubanka ɗaya.
Uba ne ɗaya.
Ubanka ɗaya, uwanka daban-daban.
Yawa, Daban-daban. Yawa, shine sai na ce to tunda haka ne, to bari mu shiga wannan ɗakin. To daga nan ne na fara, har na fara a makaranta, na fara abin da wasa da wasa. Na gaya maka yanayin da mutane suka karɓi abin, shi ya sa ni ya bani kwarjinin cewa eh, zan iya. Sai na fara a haka. Bacin na gama makarantar, na fara jaraba, na fara jarabta ta a haka haka dai har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Wannan a taƙaice.
A taƙaice, a garece, a musulunce, ka kai shekara nawa da fara harkan waƙa?
Eh. Eh to, gaskiyar magana ban daɗe ba, saboda da dai me da ita, tunda bacin na gama wancan da na gama wancan gwagwarmaya da na fara, na gama makaranta tsakanin 7 to 8, 2007 and 8. To sai a inda dai na mai da hankali daga 8 ɗin ne, daga 7 ne zuwa 8, shi yasa.
Na kan fara lissafi daga 8 ne. 2008 na fara. Ka Yawwa, lokacin da na gama sai na fara daga wannan lokacin na mere ita, dan da ina yin ta a wasa ne.
Tun da lokaci da kin gama makaranta.
To sai na mere ita da gaske.
A lokacin kwakwalwanka ya juya, lalle wannan abu zai zama business.
Yawwa, eh, Yawwa, to inda na mere ita daga 2008 in kai lissafi
To masu kallo da saurare, ya kamata mu hada ku da kadan daga cikin wakan da Al-Amin Emana ya yi domin ku tabbatar cewa muna tare da Al-Amin. Masu kallo, gare ku.
By Any Means Production.
Mata su ne masu gari, Sun ci gari.
Masu gari. Sun ci gari.
Mata in ba ku babu gari, yawan su akwai bidiri, sai mu yi nazari. Mata su ne masu gari, Sun ci gari.
Masu gari. Sun ci gari.
Mata in ba ku babu gari, yawan su akwai bidiri, sai mu yi nazari. Allah ban kuɗi in ya tarawa, in Maka da Madina don godewa. Ƙaran arziki mai ɗimbin yalwa, in ƙara godewa, in sake godewa. Allah ka tsare ni kan batawa. Allah gatan duk wani bawa. 'Yan matan ƙasanmu duk kyawawa, sannan ga wayewa kuma ga ganewa. Mata ni da ku ba ɓatawa, ga wanka a danganin birgewa, ga ilimi farin ganin gogewa, ko ba sa ɓatawa sai dai kan gyarawa. Mata su ne masu gari, Sun ci gari.
Masu gari. Sun ci gari.
Mata in ba ku babu gari, yawan su akwai bidiri, sai mu yi nazari. Mata su ne masu gari, Sun ci gari.
Masu gari. Sun ci gari. Kyau mana.
To barkanmu da dawowa. Al-Amin, daga lokacin da ka fara waƙa, majority, mafi yawanci daga ciki wanda suna harkan industry, zai ka gan sun jingina da wani company, koko kai ka jingina da Al-Amin ne, koko kana ƙarƙashin wani company ne?
Eh to, yana da kyau dama ya zama na akwai wani kamfani da ka jingina da shi wanda ka fara. To amma as in now, ka san yanayin da kasan mu take da yadda muka taso muka samu ababen. To kusan idan ka ce misali, tunda ya kamata dama ka samu wani abin ne kafin ka fara. To idan yanzu misali baka samu din ba, to shikenan ba za ka fara ba kenan misali, zai zama na talent ɗinka zai zama a banza. To abin da na gani kenan, na ga tunda ban samu ba, na ce to ni barin ni iya ƙoƙari nuna cewan ina da fa wani talent wanda Allah ya bani personal. To dole ta wannan hanyar shine kawai zan iya bunƙasa kaina. Idan na ce misali ina jira dole sai na samu wani kamfani da zai zo ɗauki nauyi na ko wani abu, to wata aba ce daban. To amma idan misali sai na fara a hankali hankali haka dai nake ta bubbugawa dai, faɗi tashi, gwagwarmaya dai haka dai, gashi nan dai da irin mutane da ku hakan sukan dan bani irin nasu gudumawan haka. To duka dai haka dai har na kawo wannan limit din. Amma dai gaskiyar magana, a ce wani personal, a ce wani ga wani kamfani da zan ce, sai dai ban sani ba, ba mamaki ka ga ko nan gaba zaka mutum zai iya samu. To ko kuma ban sani ba ko ta gefen ka akwai ne.
Al-Amin Emana. To Al-Amin, daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu da kake Al-Amin, ka samu wakokin da ka yi bidiyon su sun kai guda nawa?
Eh to, a kusan zan iya ce akalla zan iya ina da bidiyo gaskiya ta iya za su kai 20, ko ba gaskiya ba. To amma misali akwai album da na fidda wanda kai kanka kai shaida ne da ku ka zo launching ɗina da na yi, wanda ka ga yanayin da al'umma suka karɓa abin.
To kafin mu je maganan launching, Al-Amin, na san wasu zai su ce anya wakan da muka kala yanzu wakan Al-Amin ne. Yana da kyau ka nuna musu cewa eh, da gaske muna tare da Al-Amin.
Mata su ne masu gari, sun ci gari. Mata in ba ku babu gari, yawansu akwai bidiri, sai mi nazari.
To.
To masu kallo da saurare, kun tabbatar muna tare da Al'amin Emana.
Eh mana.
To Al'amin, a kwanakin baya mun ji wani launching da ka yi na wakokinka, inda kun yi haɗin gwiwa da kafar DITV da Alheri Radio, inda wannan launching ya hada mutane daban-daban daga wuri daban-daban.
Gaskiya.
Menene zai ka iya faɗa game da wannan launching da aka yi na wakokinka?
Eh, gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ma Allah godiya wanda ya sa abin ya tabbata, kuma sa'an nan bacin ya tabbata aka yi shi kuma aka tashi lafiya, aka samu kuma abin da ake so didan gwargwado. Saboda a rayuwa babu abin da ya fi misali ka haɗa taro har a tashi lafiya, ba wanda aka taɓa karya ma ko da haƙori. Kaga ko ai a misali ba wanda ko Yawwa, kaga wannan abin gaskiya gaskiya shine babban godiya na farko kenan.
Farash. Farash.
Sa'annan kuma sai nasarori da aka dinga samu, ko ba gaskiya ba. Gaskiyar magana ba abin da zan ce in dai akan wannan harka ce, Allah da ya taimake ni dai mun samu mun wanye da mutane lafiya lau. Shine gaskiya kusan zan iya ce makasudin abin da ma zan iya ce zan yi amfani da wannan damar in gode ma masoyana da suka nuna mun, suka nuna ƙauna. Gaskiyar magana ba abin da zan ce sai na gode, na gode, na gode.
To Al'amin, daga fara wakanka, wani abu ne ka achieving ta sanadiyan wannan waƙa din da ka fara shi?
A in dai ka ce kamar misali an kana magana nasarori ne, gaskiyar magana kusan na samu nasara fiye da tunanin mutum, ko ba gaskiya ba. Tunda yanzu kai lissafi ko kaɗan ɗauko ma daga zuwa ma nan da kake program da ni, inda misali ni din ban misali ban kai ba, na tunanin, ina tunanin za ka yi program da ni, saboda a matsayin wannan harkan da ya sa ka kira ni kake.
Farash.
To kaga wannan kadai ko ita kadai muka tsaya kawai an kai wannan. Yawa, to sannan kuma sa'an nan kafin a zo a ce misali dama babu abin da mawaki ya fi buƙata a ce misali a ce sanda ya fara misali har an san cewa in an gan shi za a iya gane wane ne wancan, wancan da kuke ganin wane ne. To kaga gaskiya magana kusan zan iya ce maka ba mawaƙin da kusan zan iya ce maka baya bukatan wannan. Sannan na biyunsa kuma a ce misali in ka waƙa kake a ce akwai wani kundi da ka fidda. To kaga wannan abin.
Menene gundi?
Wato ma'ana album kenan.
Eh, shine gundi.
Album kenan.
Okay. Hey, Chineke mee.
To kaga idan ka fidda wannan kundi din har kuma ka kaddamar, ka gane shine ma'ana launching maka ta.
Okay.
Yawa, shine kaddamarwa.
Ana m anụ, ana m anụ obere obere. To Al'amin, kowane mawaki, musamman ku mawakan zamani wannan, akwai wato ɓangaren da kuna ɗauka a harkan waƙa. Wani zai ka gan yana rapping ne, kamar yadda na fara yanzu, "It is on the nine man, fuck women together, baby, no matter how many men is taking." Wannan shine rapping. Sannan kuma akwai wanda shi yana da waƙa na iri salon yadda Dangoro Dangolo ne suna Dangoro ko wani ne irin wakokin da suna ɗauka.
Ɗan Kwairo haka.
Ke a matsayinka na Al'amin, wakan soyayya ka ɗauka koko wakan siyasa koko wakan rap, wani ɓangare ka ɗauka?
Haɗe musu.
Kina wakan soyayya, kina wakan siyasa, kina wakan aure, kina wakan rapping.
Mba. Eh mana.
Hey, Chineme. To me yasa kai baka ɗauki wani ɓangare ba, ka haɗa abun gaba ɗaya?
Eh, saboda ka san kowa da irin baiwan da Allah ya mai, ko ba gaskiya magana ba. Ni kaɗan daga cikin baiwan da Allah ya mun, kusan na gaya maka duk abin da na zo, in dai misali ɗan adam ne zai yi, especially irin wannan harka, misali za ka yi, nakan iya tambayan kaina misali, za ka iya wannan abin? Wani zuciya zai ce min eh, za ka iya. To sai ka ga na jaraba, kuma in sha ma Allah za ka ga na samu nasara kan wannan abu. Shi yasa za ka ga kusan zan iya ce maka a waƙoƙi na za ka ga akwai inda bari maka da turanci da kake jin, akwai R&B, akwai rap, akwai blues, akwai reggae, akwai duka.
Duka ka haɗa shi a wuri ɗaya.
Duka ina wayan da ka sani.
Al'amin, Ya kamata mu kara komawa ga masu kallo da saurare su ga wani daga cikin waƙoƙinka. Masu kallo, gare ku.
Kalla ɗaya na yi na kyasa abin da ke rai na kin sassa tunanin ki a rai ke rasa, shi yasa ni nake so ki amsa, ki amsa, ki amsa, ki amsa. Ni na kosa har ma na iya yin makosa, rawa rawa rawar makosa. Kar ki ce da ni na kwafsa, na kwafsa, na kwafsa. Kowa ya ganki sai ya kyasa, manya da tije bare matasa. Wannan wankan dole a kyasa, ki kyau sosai, ba wasa, ba wasa, ba wasa. Shi yasa ba zan bari ba.
Ba ka gani ka ƙyale.
Ni san ba zan bari ba.
Ni
To, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi shakatawa, Al'amin, kina magana irin wakokin da ana yi a Bature, inda ka ce R&B, menene, rap, wa da sauransu. A yanzu abun da ina so in sani, a harkan wakokin da kuna yi na zamani, waye ka fi so, ko in ce ka fi koyi da shi ga magabatanki a harkan wakoki?
Eh to, kamar ni dai kaga kamar da na gaya maka a baya, na ce maka kusan kowace irin waka in ta zo mun, ya danganci da yanayin da ta taho mun nake yin ta. Kusan shi yasa ko da a mai gida ma zan iya gaya maka tsakanina da Allah, kusan duk wani wanda ya riga na fara waka, gaskiyar magana na yi koyi da shi, kuma ina kuma koyi da shi. Ni tsari na kenan. Duk wanda ya rigaye ni ya fare, saboda na gani wani abu a gurin shi, sai daga nan ni sai in pick up. Ka gane? Zan ɗauka in ga to okay, ni yanzu misali abinda wane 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 yayi ɗin nan, misali an ce kai zaka iya. I used to challenge myself. Ka gane? Ina kalubalantan kaina in ce zaka iya kaza.
Me yasa sunan Emana ya bi ka fiye da sunanka?
Eh mana, to kaga eh mana din yanzu.
Eh mana, eh mana.
To eh mana din yanzu ya zo kenan, aikin eh mana din kenan. Komai aka tambaye ni a aji lokacin nan, aka tambaye ni misali abu ne irin na gaya maka harka ta fasaha, ka ce za ka iya, zan ce eh mana. Ba na ce no, sai dai eh mana. Shi yasa mate dina da student, ɗalibanmu suka fara kira na da eh mana, eh mana aji kenan. Ai aji na aka fara kira na da eh mana, eh mana.
Eh mana, eh mana.
Kuma na gaya maka da zaran an yi wani abu da yake kaga na gaya maka a makaranta muke yi, idan dole kai ɗaya dai fasina dai daidan gwargwado, ba wai bana laifi ba ne, amma mawuyaci ne in yi laifi a aji. To amma wani zai iya jaza muku, misali a ce aji gaba ɗaya ku fito kun yi laifi ko za a dake ku. To ni idan aka ce mu fito ko wani abu, nakan saɓe.
Shikenan, sai ka yi eh mana.
Eh mana. To idan na dawo ne, zaka je aji suna ce ya ko sun gane, ce na ba za su gane ba. Eh mana, eh mana. Ka ji Daga gurin ne na fara eh mana.
Chineke mee.
To lokacin da na shiga na fara waka ne, sai na ga to kowane mawaki yana da inkiya. Ka gane? Yana da wani slogan wanda za ce wannan in ka faɗa ka gane wane ne. Sai na ga, ah, to ai ina amsa eh mana a aji. To ya kamata in ɗauko shi mai da shi ya zama sunana na waka.
Shikenan, kurungus.
Shine sai ya zama ina amfani da shi kuma mai harshen damo. Ina amsa suna eh mana, ina kuma cika magana eh mana.
Eh mana.
Eh mana.
Sannan kuma kakan ansa alkawari eh mana.
Eh mana.
Chineke. To a harkan waka, wane ne ka fi so a hada ka da shi a cikin wakokin da kana yi?
Eh to, kamar ni dai in ce ma ga mutum ɗaya dai gaskiya da abin, amma kusan duk wani wanda ni ina son mutum, in ga mutum hero, mutum yana ƙoƙari, jajirtacce, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina son mutum haka. To duk wani wanda ka san in dai jarumi ne, to ina so mu zo mu haɗu da shi mu yi gwagwarmaya, saboda wani abin ina ɗauka da gurinsa, ina ganin da yake jarunta, wannan abin yana burge ni. To shi yasa kowane mawaƙi in dai jarumi ne, ni ban da matsala.
To amma eh mana, mafi yawa daga cikin videos da ka yi, an fi ganin ka da kai da Olatunji. Me ya kawo dangantaka da alaka tsakanin ka da shi fiye da sauran mawaka?
Eh mana. Shi a Olatunji, wato kamar ni da kai ne misali, mun taso kusan zan iya ce, kamar zan iya ce tunda muna Kaduna, kaga misali shi ma mutum ɗan Kaduna ne kuma mawaki ne a Kaduna. To sai zamana muna haɗuwa da shi a studio, kuma sai zamana ra'ayi, ka san sai ra'ayi ya zo ɗaya ake abota. Olatunji abokina ne sosai. So to abokina, to tunda ina kusa da shi dole wasu shawarwari da wasu ababe idan abu ya kama za a sa wani, to tunda kai kana kusa, kai ka shiga. Shi ma nashi idan na ba shawara ko tunda kana kusa za ka shiga. Wato ya zama dai in shi yasa zaka ga yawancin waƙoƙi na zaka gan shi a ciki. Haka shi ma waƙoƙinsa zaka gan ni a ciki. Wato harka ce wadda muke yi, Eh mana.
wadda harka ne na eh mana. Ai, Chineke mee. To a duk wani wanda ka gani, musamman mawaƙin Hausa, akwai kalubale da mutum yana fuskanta daga lokacin da ka fara zuwa lokacin da an san ka. Kai a matsayinka na Al'amin Eh Mana, wani challenging ka samu daga lokacin da ka fara zuwa yanzu da kake Al'amin?
Eh to, in ka ce kalubale, kusan zan iya ce ɗan adam bai rabo da kalubale. Kusan kamar zan iya ce farko ma, kalubale na farko babu ma kamar magana cash.
Okay. Eh mana.
Na san ku da magana gidan rana.
Na ego, ego, ego nwayọ.
Shine number one problem.
Shine number one. To apart from wannan, to dama already kai ka sani dama za ka samu failure. Wani abin za ka iya zuwa ka je ka yi, ko wani bai fahimce ka ba.
Wani waka ne bakandamiyanka wanda shine ka fi so a cikin wakokinka?
Waka dai ba wanda bana so, amma dai abin zan iya amsa maka shine kusan waƙar da aka fi sani na, wanda misalin aka kira an san wane ne misali. To zan iya ce maka kamar wannan waƙa da Mata Masu Gari, ko ba gaskiya ba? Amma kusan duk waƙar da na yi, kusan zan iya gaya maka ba waƙar da bana son ta. Hasali ma maybe ta iya yiwuwa ka ga waƙar da ma ni na fi ƙaunanta, wanda na fi jinta ma, ba mamaki mutane ma ba shi suka fi son ta ba. Ka fahimce ni? Amma waƙar da mutane suka fi sanin ka da ita, wanda suka san ka yi suna da ita, wanda ka gane? To wannan ita ce wannan Mata Masu Gari. Kuma shi ma yana samo asali ne daga yayin da ka sake yin wata wanda ta sake danne ta, ta iya yiwuwa kuma ka ga ba yayin ta an koma kan, don kusan kullum tunda ba a rasa nono ne a riga.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Akwai wani sako da kina so ki kai ma 'yan uwanka mawaka na jan hankali ko wani abu?
Eh to, abin da zan gaya musu kenan na jan hankali shine babu kamar idan ka ce misali in ana maganan jarumi, ka san shi ɗan adam ko duk duniya ba wanda bai so ya zama jarumi, amma kuma yana gudun aikin jarumi ɗin. Ka fahimci abin? Yanzu misali nan ina son zama jarumi, ka jajirce akan wani abin da ka sa a gaba kake ƙoƙarin ka cimma. To maimakon ka jajirce, wani lokaci sai ka fara tunanin wane baya son ci gaba na, wane saboda yana tunanin idan na fara zan fi shi, shi yasa baya son yi gaba. To wannan abin gaskiyar magana yana kashe wanda yake tasowa. Amma idan ka sa a gaba cewa ba wanda yake, ba mai yi sai Allah, ba wanda ya isa ya hana ka, ba wanda ya isa ya kai ka inda Allah bai kai ka ba, ba wanda kuma ya isa in Allah ya kai ka ya dawo da kai. To in dai ka yarda da wannan, ina mai tabbatar maka in ka jajirce shine zaka zama jarumi, ka zama jajirce. Shi yasa yana daga ciki da na gaya maka a magana ta ta baya, ina jinjina ma mutumin da na ga shi jarumi ne, wanda yana ƙoƙari, wanda na san cewa wannan ko hasidin iza hasada ne ya gani zai gane cewa wane yana ƙoƙari. To ni gaskiyar magana ni shi yasa na gaya maka mutumi na kenan na ga jarumi, ina son jarumi.
To a ƙarshe akwai dimbin masu kallo da saurare da suna tare da mu a daidai wannan lokaci. Wani sako zai ka faɗa ma masoyanka?
To saƙon da zan gaya musu shine, gaskiya ba abin da zan ce kullum a har kullum sai dai godiya, tunda wani lokaci har sai in rasa ma da wani harshe zan gode musu saboda irin ƙoƙari da suke ba mu da irin tunda na duk abin da kake yi, idan misali wanda kake yi domin sa bai ansa ba, kaga bai da wani amfani, ko ba gaskiya ba? To wannan abin gaskiyar magana zan iya ce musu nagode, nagode. Kuma in Allah da kamar CD ɗina suna na kasuwa, akwai waƙoƙi da na fitar wanda kusan akwai na kallo, akwai na sauraro haka. To wayannan gaskiya albishir da zan ma masoya na kenan, wanda idan suka neme ta a kasuwa, insha Allah duk kasuwan nan aka je aka tambaya album ɗin Al'amin Emana, ma'ana kamar akwai waƙan, akwai album ɗin Mata Masu Gari. Ko a online ma kai searching za ka iya gani, misali kamar da wanda suke na online, in kai searching Al'amin Emana ka sa duk waƙar da kake so, kamar bidiyo su wane ne, za ka iya ganin ta on net. To gaskiya albishir da zan musu kenan. Yawwa, na gode, na
gode. Muna godiya da ka ba mu, da ka doka golon jalala wannan da ka kawo mana nan kafar sadarwa ta STV. Da fatan duk lokacin da mun kara baka golon gayyata, sai ka zo a lokacin da ya kamata.
Ok, goro kake magana?
Eh, abu da na ce kenan.
To, ai ka san.
To masu kallo da sauraren tashar STV, wato Salinga TV, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan zai ku ci gaba da ƙoƙarin subscribing domin ganin cewa muna kawo muku abun da kuna so a daidai lokacin da kuna so. A madadin shugaban wannan kafa na STV, wato Salinga TV, wato shi Salisu Umar Salinga, a madadin shi bakon nawa, wato Al'amin Emana, a madadin ku da kuna ƙoƙarin subscribing don ganin shirye-shiryen da muna kawo muku, nake cewa ku ci gaba da subscribing din don ganin sababbin shirye-shiryenmu. Abdullahi Musa Sogiji nake cewa kuna bye bye.